Abin da kake nema tun da takara kake yi, Allah Ubangiji ya sa alƙali, alƙalin dakali, alƙali wanda kuma alƙalin dakali ne, dan ba alƙalin kirki bane, Allah ka ibaka duniya da lahira. Alƙali ne fa a bisa zargin, na gaya maka, tsaba cin hanci da rashawa isa a kore shi. Ni inda za a bi ta ƙungiyar alƙalai ta Najeriya ta hukunta wannan mutumin. Wallahi billahi azimin, Ali Ndume baya ɗaya daga cikin wanda yake son arewa, a jihunsa yake karewa. 2027 da ranki da lafiyar ki, Barau zai zama gwamna. Kuma ina so in ƙara gaya miki, wallahi ina son hasada ki, Mama Naja. Mama Naja, ina so ki ci gaba da hasada, domin hasada ki mu taki ne mutanen jihar Kano.
Tsugune dai bata ƙare ba tun baya ga lokacin da aka kalubalanci Sanata Jibrin kan maganan haraji. Daga cikin waɗanda suka kalubalance shi cikin kakkausar harshe akwai Alkali Abubakar Salihu Zaria da kuma Hajiya Naja'atu Muhammad. Shi kuwa Ali Ndume a majalisa ya kalubalance shi. Tun daga nan yaran Jibrin ɗin suka ɗaura ɗanban kare shi ko ta halin kaka.
Na ɗan kuda Kabo, sarkin yaƙin Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Babban abin da yake tafa da ni, na ga wannan malamin dakali, dan ba malami ba ne, korarren alkali a bisa zargi, wanda tsaba cin hanci da karɓe-karɓe isa aka kore shi. Wannan zargi ne mai kyau wanda kowa ya san in dai akan wa'azin da yake ba mai tsoron Allah bane. Na ji yana cewa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya ji tsoron Allah. Ai kai ya kamata ka ji tsoron Allah, dan baka tsoron Allah kwata-kwata a rayuwarka. Na farko, baka bincike kake wa'azi. Duk duniya zaka ji in gaya maka, mai wa'azi kaga da likita da mai wa'azi da ɗan jarida, ina so in gaya maka dole ya zama dole ya bincike, sai da kai ɗora mutum nauyi. Ka zo ka kama sunan masu iyayen gidanmu, dan ce iyayen gidanmu, sunan bayin Allah, kana tsine musu, kana musu fata. Wannan fatan da mu shi za mu yi maka yanzu a nan gurin. Abin da kake nema tun da takara kake yi, Allah Ubangiji ya sa alƙali, alƙalin dakali, alƙali wanda kuma alƙalin dakali ne, dan ba alƙalin kirki bane, Allah ka ibaka duniya da lahira.
To.
Abin da yasa nake gaya maka maganar da alƙali ike yi ba daidai bane. Ka zo ka kama sunan mutane baka bincike, kawai kara zube ana amfani da kai a bisa zargi, kana ansa kuɗi a bisa zargi, kana ɓata masu mutunci a arewacin Najeriya. To baka isa ba, wallahi baka kai ba.
Amma kuna da hujjar wannan zargin da kuke faɗa?
Mace muna zargi, ai zargi ne mai kyau.
Ai sai kana da hujja ma za ka yi zargi.
Ai yana da hujja, muna da hujjar zargi mana. Ai yadda izo ike cin mutuncin masu mutunci, to ya sani cewa bai isa ba, wallahi baka kai ba.
Wai saboda kawai ya ce Sanata Barau Jibrin da shi da su Ƙofa sun je an haɗa kai da
Tsoron Allah. To ai ƙarya yake yi, ai ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake yi. Kuma shi inda ina tsoron Allah, dan me zai kage zai ce wallahi Rara fi ka mutunci yanzu, ya fi ka daraja, dan abin da Rara yake wa arewacin Najeriya, taimakon da yake, kai baka isa kai ba. Tsaba zai baka jin gaya maka, alƙali ne fa a bisa zargin, na gaya maka, tsaba cin hanci da rashawa isa a kore shi. Ni inda za a bi ta ƙungiyar alƙalai ta Najeriya ta hukunta wannan mutumin, domin bai san abin da yake faɗa ba. Tsaya ka ji, idan wannan mutumin ina so ya tabbatar mana da cewa ɗan siyasa ne, iyayen gidansa a matsayinsa na malamai 'yan siyasa ne, kuma da aka jin gaya maka rigan malamai yake shiga, ba ka ce za ka fito takarar sanata ba?
Yanzu dai wato malamai in suka shigo domin faɗa wa masu mulki gaskiya, makomarsu kenan yadda za su riƙa karewa.
Ba gaskiya ke faɗa ba, don in gaskiya ke faɗa, wallahi azimin za mu ce malam kai gaskiya. Nawa ne malaman yanzu ba yana cewa an nemo wasu malamai wai 'yan kore suna, wallahi sun
To idan haka ne, shi Sanata Barau Jibrin ne isa ba zai tsaya a bi ka'ida ta wannan abin na ɗin ba, izo yi wannan abin a majalisa har ya
Sanata Barau Jibrin Maliya ka'ida ya bi. Idan shi ba shi da ilimi, shugaban ƙasa kai ya turo ya ce karanta takarda wannan 'yan majalisun a gabatar da ita, idan kowa ya yarda da ƙuduri sai yarda da shi.
Me yasa amma yake son sai an shigo da waɗansu a zauren karatu na biyu bayan Ali Ndume ya ce an karya ka'ida?
Wani Ali Ndume? Shi Ali Ndume san mutane yake ƙauna arewa yake yi. Sannan aka zo aka cire subsidy, me yasa bai wuto magana ba? Sannan aka ce ana son Abdul Aziz Yari shine na gaba, a cewa baya san sa. Sannan ake aka jin gaya maka, wallahi billahi azimin, Ali Ndume baya ɗaya daga cikin wanda yake san arewa, a jihunsa yake karewa, kuɗinsa yake karewa.
Sanata Ali Ndume?
Eh, wallahi.
Mu za ga wannan magana abu nawa aka shi Ali Indimin bai fito yayi magana ba, ya gum.
To shi ma Barau Jibrin tunda bai magana ba, duk matsayin sa ne.
Sanata Barau Jibrin Male gabatar da takarda shine zama laifi?
Shine har abubuwan duk da ka faɗa an yi a baya ɗin nan da bai fito ya magana.
Sanata Barau Jibrin Male ya magana tunda ya fito ya ce makiya babu wanda ya isa ya hana makiyaya yawo a jagayen Abuja. Shi ba mutumin kirki bane? Sanata Barau Jibrin Male ya kawo Northern Development Commission, ba mutumin kirki bane? Sanata Barau Jibrin Male ya kawo FC Bichi, FC Kano, FC Zaria, ba mutumin arziki bane? Sanata
Me yasa suka ɗaure gindi aka cire tallafin?
Shi ina Indimin? Ina Indimin yake? Ina wancan malamin bojin na Zaria?
To kaga duk matsayin su da yake nan.
Tsaya ka jin gaya maka wani zance, babu wani matsayin sa na Zaria. Ai wani ya fi wani, kowa ka sani, kai kanka ka sani, zaka ji tsoron Allah, ka san Sanata Barau Jibrin Male ya fi Ali Indimi, ya fi daraja da mutunci a arewacin Najeriya. To ina kira ga wannan alƙalin da ganin korarren alƙali a bisa zargi, ina so in ƙara gaya maka, wallahi tallahi wahaini ya ka ta kiyaye mun, baka isa ba, baka kai ba. Yadda kace buku isa ba, kai ma baka isa ba, ƙarya kake yi. Wallahi azimin kowa ya kai muna ɗaga maka kafa sai da kana shiga rigan malamai.
Amma ko darajar shekaru ga ilimin addini da ake faɗakar da
Ba da wani shekaru. To kuma shekaru mutum ba za ga maka gaskiya ba? Duk shekarun ka nawa ne?
Ku sai ku ce ba za a ga wa sanata ba.
Mutum nawa ne? Ya faɗi gaskiyarsa da ya faɗa, amma kage sharri saboda bai sani ba. Ya za a ce sanata ina
Yanzu su ma idan suka fito suka ce kuma kage kuke yi, kuna yi masa sharri don ku bata masa suna fa.
To ai ga abu dumu dumu shi da ya fito faɗa yace ƙarya suke kaza kaza, yi musu fatan tsiya a matsayinsa na wannan shi bai ma san isa muke maka fatan tsiya. Kai ma Allah duk abin da kake nema a harkar takara, Allah ka baka alƙali. Allah duk abin da kake nema na kaya mutane gaskiya akan doron ƙarya, Allah ka baka. Duk abin da ka fito a fatan na duniya a harkar democracy na democracy, harkar siyasa, kai ma Allah ka baka Mu a gaban mu yace takara zai fito, tunda ya faɗa ya da yana ce mu honorable.
alƙali. Amma kowa ya gaya muku takara zai yi?
Wai wai waye zai zaɓe ka? Waye ba sa ƙauna ka? Saboda kai ma baka kishin al'umma, saboda mutane sun san ba mutumin arziki bane. Dan haka ko in kace kula za mu ce can alƙali, alƙalin bogi, alƙali korarren alƙali, baka isa ba wallahi ka taɓa mai gidanmu muna kallo baka kowa ya kai. A kuma na biyu ina son gaya masa shi tunda abin da bai sani ba, tunda shi a Zariya ma yake ba Kano yake, bai san ma da siyasa take ba, ka je kai karatun siyasa, tunda kai karatun ilimi a bisa dan ni bai da ilimin ka ba, saboda mutum ne kawai practically kake wani abu. A zan yi kira ga Naja. Naja, ina so in ƙara gaya miki.
Hajiya dai ko?
A wato ne Naja kawai, ai sunanta ne Naja. Ina so in ƙara gaya miki, hasada ki mai kyau ce, kin iya hasada Naja.
Hasada kamar yawa.
Hasada ta mai kyau ce, saboda Naja ta yi haste wa Buhari hasada, ya ci shugaban ƙasa. Naja ta yi wa Kwankwasa hasada, ya ci zaɓe. Naja ta yi wa Malam Ibrahim Shekarau hasada, ya ci zaɓe. Naja ta yi wa Ganduje hasada, ya ci zaɓe. Naja ta yi wa Bola Ahmed Tinubu, ita ta kawo mana shi arewa kuma ya ci zaɓe. Don isa abin da nake so da ke.
Najan ce ta kawo Tinubu arewa?
Tana dai da wani tallansa.
A cewa ta tambaye shi me yake da shi ga arewacin Najeriya, ya ce ba komai. Daga nan ta san aka zaɓe shi za a faɗa.
Da ta je neman wani abu ne alaji, tsaya ka jin gaya maka, ita na ja abin da bata sani ba. Muna so mu ƙara gaya maka, kin ce Sanata Barau Jibrin Maliya ina da ƙudiri na neman gwamna 2027, kuna garin to kina raye da lafiyarki da ranki da lokacinki, na ja Sanata Barau Jibrin Maliya zai ci gwamna 2027. Kuma da yake jin ƙara gaya miki, inda muka tabbatar da cewa ba ki da capacity, ba ki da wata daraja a inda kike tani kina da shi. Yau na ja abin da muke so mu ƙara gaya miki, kin fito takarar sanata, waye wuji wuji da ke? Na ja abin da yake so ƙara gaya miki, hasada ki irin ta muke so a Kano, hasada ki irin ta mutanen jihar Kano suke so.
Wato ku duk wanda zai fito ya gaya muku gaskiya hasada.
A duk abin da na ja ta ɗauko in ta ja, Allah ina ƙasa ƙasa da ita da ranta da lokacinta. Ita da abin da bata sani ba, ta nemi Bola Ahmed Tinubu hallan da ta bi, ta nemi ya kadala a bisa zargi, yace shi ba haka yake ba, siyasa yake, politics a politics. Ta nemi duk wannan na ja ta faɗa ne, na rantse da Allah sai
Amma wannan magana da ka faɗa kana da hujja?
Wace hujja? Ai na ce maka bisa zargi.
To amma
Muna a zargin da muke yi, a zargin da muke yi, ita in mutum bai bata wani abu ba za ta fito ta caccake. To muna jiran ki da lokacin ki, Allah yi miki tsawon kwana 2027 da ranki da lafiyar ki, Barau zai zama gwamna. Kuma ina so in ƙara gaya miki, wallahi ina son hasada ki Mama Naja. Mama Naja, ina so ki ci gaba da hasada, domin hasada ki mu taki ne. Mutanen jihar Kano sun faɗa kansila ba za ki iya ci ba jihar Kano, ba ki da capacity sai na magana a rediyo, sai da magana da yan jaridu. Ni na gaya miki daidai nake da ke, dama shi ce ne a baki sai abin ya dan koraye in nuna miki cewa kina da kuskure, kanki ya fara samun matsala a siyasa.